Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 27 na marubuciya Hassana ɗan Laraba, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ya Abbas ne ya goge hawayen idan sa, yawa Abba murmushi da kyakkyawar fuskar sa mai annuri. Yace, na daina Abba, insha Allah. Insha Allah zan daina kuka, amma fa sai da taimakon addu'a ku a gare ni, saboda zuciyata ta jima da zama mai raunin gaske. Addu'a ku ita za ta ƙarfafa ta. Mami kan babu abin da take hango a idanuwa Abba face tausayin Abbas da kaunarsa. Ta ji Abba da Abbas sun burge ta inda suke kallon juna cikin aminci da ƙaunar juna, tamkar ɗa da mahaifi. Sai zuciyar ta tuno mata da mahaifin Abbas, hawaye ya zubo mata. Ta mishi addu'a Allah ya sa yana aljanna. Baba Alhaji ne dubi kawu Sani ya ce, Malam Sani, kai baka ce komai ba. Ya kamata ka yi magana a matsayinka na wakilin Abbas. Kawu Sani ne ya murmushi irin na manya ce, to Alhaji, ai ba da abin cewa. Duk wani abu da zan faɗa kun riga kun faɗe shi, illa dai na yi addu'a Allah ya sanya alkhairi a wannan lamarin. Hakika kun zo da abin da ya ba mu mamaki wanda ba mu taɓa zato ba, kuma mun jinjina ƙarfin dattako irin naku na manyan mutane. Muna taya Abbas samun mata daga tsatsan ku, domin kuwa da Aisha da Hafsa duk ɗaya ne, jini ɗaya ne, babu bambanci, babu abin da za mu ci sai dai Allah ya sa albarka, Allah ya sa kuma za a yi da mu. Gabaki ɗaya aka amsa da amin. Baba Alhaji yawa mami godiya sosai bisa ga haɗin kan da ta ba su cikin sauƙi da fahimta. Mami ma ta godiya gare, sannan ta roki Abba afuwa kan ya yi haƙuri a bisa mummunan fahimtar da ta mishi. Abba ne ya murmushi ya ce, babu komai Hajiya, komai ya wuce, ni ne ma ya kamata na nemi yafiyarki. Sun yi komai cikin aminci da fahimtar juna, sa Abba ba su yi zaton za su samu kan mami da sauƙi haka ba. Amma da yake Allah ya dubi zuciyarsu, alkhairi suke son kullawa, sai Ubangiji ya taimake su ya sauƙaƙa musu lamarin ba tare da wahala ba. Kawu Sani ya da suka shafa, sannan sa Abba suka yi sallama domin tafiya. Mami da ya Abbas da kawu har waje suka rako su, suna ta godiya. Baba Alhaji ke cewa wa za su tsayar da lokacin biki domin kawai a huta. Amma kafin nan za su yi wa Abbas magana akan ya zo su gana shi da Hafsa. Mami ta ce babu damuwa, sai mun ji ku Alhaji. Ranar da na kwana 7 a gidan kama har lokacin babu abin da ya shiga tsakanina da shi. Dan a ranar nake sakaran zai bar ɗaki na ya koma gun Jamila. Tunda ya kwana 7, saboda duk maganar da suka yi na cewa ta bar shi wata 6 domin mu ci amarci, na ɗauke ta a raha ne, ban ɗauke ta da gaske ba. Ina zaune a falo ina kallo, bayan sallar isha'i sai gashi ya shigo da sallamar shi. Ya zo ya zauna a kusa da ni akan kujerar da nake. Kwantar da kansa yayi akan kafadata yana faɗin, washa Allah, na gaji sosai wallahi Aisha. Na nan zamiye jikina daga nasa na miƙe zan shiga kicin ba tare da na kula shi ba, ya bi ni da kallo. Domin shigar da na yi ta tafi da ruhinsa. Sanye nake cikin ƙananan kaya, riga da siket baƙaƙe masu adon golden kala. Sun kama ni sosai. Babu dan kwali a kaina saboda ban yi zaton zai shigo ɓangare na ba. Na zaci kun Jamila zai wuce kai tsaye, shi yasa ne bajewa ta ban damu ba. Abinci na dawo da shi a hannuna daga kicin, na zubo a plate daidai ciki na. Jalof ɗin makaroni ce da ta ji vegetable da gasasshiyar hanta. Na samu gefe ɗaya na zauna, ban hau dining ba saboda bani da sha'awar haka. Tunda na fito yake kallo na yana da kwanciyar. Ya zame kan kujera ya yi rigingine, ya juyo da kansa yana kare min kallo. Na fara cin abincin a hankali, ko duba inda yake ban yi ba. A hankali ya miƙe ya taso ya zo gabana ya tsuguna. Kamar mai neman gafara ya tsuguna. Sai sakin murmushi yake ya ce, jinin jikina na dawo. Na yi sallama baki amsa min ba, na yi magana baki kula ni ba, sannan baki yi min sayan da zuwa ba. Kuma ina zaune kin zubo abinci kina ci ba tare da kin mun bismillah ba. Ko dai na yi laifi ne ban sani ba. Take sai kunya ta kama ni, duk tarbiyya ta, amma mijina ya da gida na kasa yi mashi barka da dawowa. Tabbas gaskiya abin da ne din bai dace ba ko kaɗan. Kaina a sunkuye ina wasa da cokalin hannuna ne magana a hankali. Nace ka yi haƙuri dan Allah, ba zan sake ba. Karɓar cokalin ya daga hannuna yana cewa, ranki ya daɗe, ake baki laifi. Buɗe baki in baki abincin da kaina. Ya ɗebo abincin ya nufi bakina da shi, na juyar da kaina cike da kunya. Ya sa hannu ya kamo haɓata ya juyo da fuskata muka haɗa ido. Ya mun wani irin kallo mai tarin ma'anoni. Ya ce, dan Allah ki ci, kin ji jinin jikina? A hankali na buɗe baki ya zuba mun abincin yana cewa, yawwa matata, Allah ya miki albarka, ya sa gidan aljanna shine gidanki. Na amsa a zuciyata da amin. Har ya gama bani abincin Da yake kaɗan na zubo, sai wani langabe wai a rama wa kura aniyarta. Shi ma sai yanzu ban bashi, wai da ma yunwa yake ji. Na kalle shi na sunkuyar da kai ina wasa da yatsuna. Na ce, ai yau ba ni ce zan baka abinci ba, ko ka manta ne? Maman Hisham ce fa za ta baka, tunda yau ɗakin ta zaka kwana. Janye bulet ɗin gaba na yayi, sannan ya ja ni jikinsa ya rungume ni cikin muryar soyayya da ƙauna ya ce, baki ji yayin taki ta ba mu wata 6 ba ne wai mu ci amarci? Har yanzu fa ni ban amsa sunan ango ba. Ina son dai na fara cin amarci ne idan kin bani damar hakan. Kin ga kafin wata 6 kin kusa haihuwa ma. Kila ya faɗa hakan yana wani irin murmushi. Zabura ne na sauka daga jikinsa. Ƙirjina na buga sosai, na tsorata da abin da ya ce, ina ta zara idanuwana. Ganin na yi furge-furge da ni sai Kamal ya kwashe da dariya. Dariyar da yake yi ta saka ni kallon sa, na ga fuskarsa ta kara wani irin masifar kyau. Ban san ma na shigala da kallon sa ba sai da na ji ya matso ya hure min idanuwana. A take na lumshe idanuwana. Na ji bakin sa sai tun kunne na. A hankali ya ce, ina son ki matata, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki. Jini ya ƙara rungume ni. A wannan lokacin ne amfani da dama ta na san tambayar sa abin da yake raina. Na yi magana a hankali na ce, akwai ajiya ta ranar da aka kawo ni gidan na a wani kwali take, kuma duk na duba ban ganta ba, shine nake so ka bani idan kai ka ɗauka dan Allah, domin tana da matuƙar muhimmanci a gare ni. A hankali Kamal ya ɗago ni daga jikinsa yana kallon fuskata, sai kuma ya ambaci sunana cikin wata irin murya. Na gode kaina ne cikin firgita jin irin muryar da ya kira na da ita. Na kalli cikin idanuwansa sai na ga fuskar Kamal. Sai na ga fuskar ta washe da wani irin murmushi. Sai da ya san yadda ya saka idansa cikin na, sannan ya ce, ni ne na adana miki kwalin naki. Kina da buƙatar sa ne na ɗauko miki? Da sauri na gyaɗa masa kaina tare da cewa i ka ɗauko min, ina da buƙatar shi. Miƙar da ni tsaye ya riƙe hannuna ja ni ɗaya bedroom ɗin. Ban taɓa shiga na duba kalarsa ba tunda aka kawo ni gidan. Ya buɗe ƙofa muka shiga. Wani sanyin daɗi da ƙamshi ne suka buge ni. Ɗakin ya tsari tamkar ɗaya ɗakin nashi ma, kuma komai da aka yi amfani da shi a wancan ɗakin akwai shi a wannan ma, sai dai bambancin kala ne da design kawai. Shi wancan ɗakin kayan cikinsa duk kalar fari ne da green. Shi kuma wannan da muka shigo an yi amfani da kalar kofi da kuma milk. Gefen gadon ɗakin ya je zaunar da ni, sannan ya je ya buɗe wata drawer ya ɗauko kwalin. Na bukalin da kallo har ya iso gabana da shi. Bai zauna ba kawai sai ya durƙusa a gabana ɗora min kwalin akan cinyata. Cikin wata irin sassanyen murya ce mun gashi ranki ya daɗe. Washin wane ne ya baki wannan kwalin ne kuma menene a cikinsa? Ya tambaye ni idanuwansa cikin na yana kallo na. Tambayarsa sai ta saka hawaye ya zubo mu a fuskata, na kasa magana illa sun kuyar da kaina da nai. Na saka bayan hannuna na goge hawayen. Kamar ne ya tsira min idanuwa masu idanuwan shi masu ɗaukar hankali. Cikin maraice ya ce, ayya, daga tambaya sai kuka Aisha, ni na rasa me yasa kuka baya miki wahala. Ni ma gashi nan duk kin mayar da ni irin ki, na zama mai saurin kuka. To shikenan ki yi haƙuri, na gane daga inda kyautar ta fito, na san ya Abbas ɗinmu ne ya ba mu ko? Ya tambaye ni yana saka hannu tare da ɗago haɓata ya kalle ni. Na gida masa kaina ina kallon sa, ido na cike tab da hawaye. Tashi tsaye ya rankwafo kaina ya tallafa bayana da hannunsa. Ya hau bubbuga min baya alamar na yi shiru na daina hawayen. Ɗaya hannun nashi kuma yana share min hawayen da yake zubo mini. Sai da ya gama tsaf har da gyara min gashin kaina da ɗan kwali na ya zame. Ya ce ba zan kuma bari hawayen ki su zuba ƙasa ba, tunda kin ki tausaya min ki daina zubar min da su. To shikenan zan rinka share miki tare da rarrashin ki. Na kalle shi na sunkuyar da kaina a hankali kamar mai raɗa na ce mishi, dama share hawaye aikin mutum ne. Ya kwantar da kansa a kafaɗa ta yana wani shishige, muryarsa har ta fara sauyawa. Ya ce to ya na iya Aisha, na sha gaya miki hawayenki yana zai mini ciwo idan kika zubar, amma kin kasa ganewa. Kamal ne ya jawo kwalin daga cinyata wanda yake shirin faɗuwa, sannan ya buɗe ya fara warware ledar da aka naɗe kwalin da ita. Daga ni har shi idanuwan mu na kan kwalin dan ganin abin da yake ciki. Farko wasu irin kayan bacci ne na maza da mata muka fara cin karo da su, kala shida ne, na mata guda uku, na maza guda uku, masu azabar kyawu ne, wanda ban taba ganin irin su ba saboda haɗuwar su sai walwali suke yi. Sai kuma wata rantsatsiyar waya babba iPhone 7 cikin kwalinta sabuwa dal, sai kuma wasu makullaye guda biyu, sai wata takarda da aka yi rubutu a jikinta. Kamal ne yake daga kayan muna kallo yana ajiyewa akan gadon.
Har ya gama fito da su ga baki ɗaya, sannan ya ɗauko takarda ya warware, ya miko min domin na karanta abin da ta kunsa. Na girgiza kai, idanuwa na tabda hawaye, ne masa alamar cewa shi ya karanta takardar, ba sai na karanta da kaina ba. Ya dube ni duk jikinsa ya sanyi, ya ce, "Kin amince na karanta miki?" Na sake daga kai a lokacin da hawaye ya mu akan fuskata. Na sunkuyar da kai alamar i. Ya dubi takardar ya kura mata idanuwa, sannan ya fara karanta a fili cikin sassanyen murya. Sallama ya fara yi. "Fatan alkhairi mara adadi a gare ki kanwata, da fatan lokacin da ke karanta wannan takardar tawa zaki ji na a matsayin yayanki wanda baki da tamkarsa, ma'ana tamkar wanda kuka fito ciki ɗaya. Nasiha ta farko a gare ki ita ce ki daure ki bi mijinki sau da kafa. Ina so ki zamo mai babban rabo a ranar lahira. Ki sani duk sanda nake miki ko kike min a yanzu ba shi da wani amfani. Mijinki shine garkuwarki, mijinki shine aljannarki, mijinki shine bango abin jinginarki. Ina taya ki farin ciki domin kuwa kin yi dace da miji na gari. Abin da ya rage gare ki kawai shine ki gode wa Allah ta hanyar kulawa da rayuwar aurenki da kyautata wa mijinki. Ina umartar ki da duk wata kyautata da kika tanada domin ki yi min idan mun yi aure, to ina son ki rubanya ta sau ba adadi domin ki yi wa mijinki kamar ita. Ga wasu kaya nan na tanade su ne da jimawa domin mu yi amfani da su dan kin zama matata. Tunda kuma Allah bai nufa ba, to ina so ku cika min burina, ku yi amfani da su ke da mijinki Kamal. Na yi alkawarin insha Allah ni zan saya miki wayar da zaki fara amfani da ita bayan mun yi aure. Shi yasa na siyo miki wannan wayar, amma a matsayina na yayanki, yanzu ba mijinki ba. Da fatan kuma zaki yi farin ciki da ita. Makullaye kuma ɗaya na mota ne da na siya miki. Motar tana hannun abokina Bashir. Duk lokacin da kika buƙace ta ki masa magana zai kawo miki. Ɗaya makullin kuma na gidan da na gina da sunanki ne, musamman domin mu zauna a cikinsa idan mun yi aure. A yanzu ba zan iya zama a cikinsa ba domin na tabbatar zan dinga ganin tamkar zan ganki a cikinsa ne. Don haka na mallaka miki gidan. Dama da sunanki aka gina shi, ki yi yanda kike so da shi. A ƙarshen ƙarshe ina miki fatan alkhairi da kuma samun makoma, kuma ina neman afuwa ki bisa tarayyar mutum daga yarinta zuwa girma. Na Allah ki yafe min duk wani abu da ne miki mara daɗi cikin rashin sani kanwata. Allah ya wa rayuwar auren ku albarka. Daga yayanki Abbas. Tun da Kamal ya fara karanta wannan takardar nake kuka mai tsuma zuciya. Yana kammala karanta ya sauke takardar kasa, sai na riski hawaye a idanuwansa. Ashe shi ma kukan yake yi, kukan tausayin Abbas. A wannan lokacin zuciyata ta yi rauni matuƙa da gaske. Buƙatar rarrashi nake yi ko za ta ƙarfafa. Fada jikin Kamal na yi da sauri, na fashe da wani irin kuka, na tusa kaina jikinsa. Shi ma rungume ni yayi yana mun magana a kunne, "Allah sarki Abbas, wallahi ina tausayin sa. Yadda ka jure wannan kaddara taka Abbas, Allah ya maka tukwici da Jannatul Firdausi. Tabbas kana bani tausayi Abbas, kuma mun gode da wannan kyauta da kai mana, ba za mu taba manta ka ba a rayuwar mu ta duniya." Mata ta Aisha tana godiya, ni ma ina taya ta godewa. Mun gode sosai. Gabaki ɗaya sai muka rikice da kuka, babu mai lallashin wani. Tausayin ya Abbas muke ji matuƙa. Hakika duk wanda ya san halin da ya Abbas ya shiga dole ya tausaya masa. Rabuwa a soyayya abu ne mai ɗaci da ba zai kwatantu ba. Mun daɗe a haka kafin Kamal ya cire ni a jikin sai tattare kayan ya mayar da su mahallin su. Sannan ya kuma dawowa gare ni, har lokacin kuma kukan nake na kasa dakata. A hankali ya kamo ni zuwa jikinsa ya shiga bani kulawa da rarrashi iri-iri. Rarrashin wanda bana tankwaɓe shi saboda nagartarsa, rarrashin da ya so sumar da ni da fitar da ni daga hankalina. Saboda yanda yake lallaɓa ni tamkar kwai kar ya fashe. Kamal kuma ya cika mutum dan bai daina rarrashi na ba sai da ya ga na daina hawaye na saki jikina. Tunda Hafsa ta samu saƙon kira daga abbanta, gabanta ke faɗuwa saboda hakan bata taɓa faruwa ba. Abba bai taɓa mata kira irin wannan ba. Fatan dai Allah ya sa lafiya take faɗa a cikin zuciyarta. Shiryawa ta yi tsaf domin amsa kiran tewa Hajiya da Umman Sallama, sannan ta nufi gidanmu domin ganawa da Abba. Mamanmu kam da korafi ta tara Hafsa, wai ita da Sitima da Amira duk sun ɗauke kafarsu daga gidan saboda yanzu bana cikin gidan. Hafsa ta yi dariya tana cewa mama, gidan naku ne yanzu duk yayi duhu saboda an ɗauke fitilar gidan. Mama ta riƙe haɓa cike da murmushin mamaki ta ce, "Lalle Hafsa yayi miki kyau, wato ma haka zaki ce ko? To ai shikenan, shiga ɗakin abban naku, yana ciki yana jiran ki." Hafsa ta miƙe tana murmushi ta shige ɗakin Abba. A bakin ƙofa ta tsaya ta sallama.
Abba ya amsa yana ajiye littafin addu'o'i da ke hannunsa, sannan ya mata izinin shigowa. Hafsa ta daga labulan a hankali ta shiga ta tsuguna gaban Abba cike da nutsuwa ta gaida shi, amsa yana tambayar ta lafiyar mutanen gidan. Sannan ya mata umarnin da ta zauna sosai, ga kujera nan. Ta zauna akan kujerar ba ta dai gyara zamanta ne sosai, kanta a sunkuye, gabanta sai dukan uku uku da yake yi. Ta shiru tana sauraron Abba. Wucewar minti 2 Abba ya shiru, shi ma yana ta nazari, sannan can ya daure ya kira sunanta. Ɗagowa ta a hankali ta amsa kiran sunan da ya mata, sannan ta kuma dogar da kanta kasa tana sauraron abin da zai ce mata. Oh, masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama da ke cewa a yi saurare lafiya.